Mun ja ɗamarar mu 'yan kasuwa na koyaya kaya suke za mu sauƙa ma al'umma daidai halinmu, ko muna kira ga membobinmu da su yi ƙoƙari su yi adalci, su kyautata kasuwancinsu, kada su matsanta ma al'umma. Mu ba mu gamsu da abin da kamfanin Najeriya ke yi ba. Lokacin da suke cewa dala ta hau sama, sun ƙara kuɗi. Yau in dala ta ƙara kuɗi, kamin su sauka za su ƙara kuɗi. Idan dala ta sauke kuma ba su sauke. Dala ai an yi lokacin duk sati 2 sai an ƙara ma kaya kuɗi saboda sha'anin dala. Yau kaya dala na faɗuwa tana yi ƙasa, amma ba su duba. Kaga wannan babu adalci. Ya kamata hukumomi su shigo a yi farashi control a Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci da ke zo muku daga tashar ANI Hausa mai yaɗa sharon ta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. A yau muna tare da bakuncin shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Cika Sarkin Gishiri, wanda ya yi muna tsokaci kan sha'anin tsadar da aka fara samu da kuma yin kira ga 'yan kasuwa da su sassauta domin ganin an samu sauƙi. Kuna dai iya bibiyar tashar ANI Hausa a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu.
Mu iyakan namu 'yan kasuwa mu sau in mun so sauƙi mu sai da sauƙi. Ya an so tsada ko makamanta mu mu sauƙa mu mutane. Amma dai akwai kayayyakin da suka canza a kasuwa halin yanzu. Akwai kayan da suka canza a kasuwa halin yanzu wanda gaskiya sun ƙara kuɗi saboda yanayin tsadan mai da kin abubuwa, ko ba haka ba? Yanayin tsadan mai ya sa kayan wasu sun yi sama. Don haka kowa ya ga abin da yake faruwa na mai da yake tsada da kin abubuwa. Muna fatan dai sauƙi ya ƙara zuwa. Amma dai mu har yanzu mun ja ɗamarar mu 'yan kasuwa na koyaya kaya suke za mu sauƙa ma al'umma daidai halinmu, ko muna kira ga membobinmu da su yi ƙoƙari su yi adalci, su kyautata kasuwancinsu, kada su matsanta ma al'umma.
Ya kake kallon waɗannan matsaloli?
Ai kayan abinci ba su cikin abin da suka ƙara kuɗi gaskiya. Har yanzu gumi yadda ake sayar da shi, in ka bincika ko da ya samu ƙari ɗan kaɗan ne, bai cikin abin da ya ƙara kuɗi. Kuma ka san abin da ka zuciya zuciya ne. Ai ka san an samu sauƙin farko masu abinci ƙanana masu sarrafa kusan ba su sauƙaƙa ma mutane. To a wannan abubuwa yana ci mana ne. Kuma ya kamata su ma sun kyautata, sun yi adalci. Domin riba sadda mutum yake kasuwanci sai ka sa riba da yawa. Amma idan ka taƙaita ka kyautata, za ka samu riba kuma baka tsananta wa mutane ba. Ka ci halal kuma ka yi abin da ya kamata. Haka muna kira ga jama'a a riƙa sassauta ma al'umma don Allah a batsananta. Kowa ya sani ai kasuwanci yadda yake tafiya, yadda yake ba wani sha'ani na rayuwa yau wanda yake gaba a kasuwanci. Aikin gwamnati bai kai kamar kasuwanci ba. Don kowane gida in kan lisa ba za ka iya samu ɗan kasuwa 10 ko 20 ciki. Idan aka diba mahiyancin jama'a, ɗan kasuwa sun hiya ga kowane irin al'amari. Don haka kasuwanci abu ne mai muhimmanci. Komi matsayin mutum, komi girman mutum, dole sai ya haɗa da kasuwa. Ina ne za ka zo ka sai abinci? Ina za ka sai abin sha? Ina za ka sai sutura? Ina za ka sai al'amuran yau da kullum? Ko mota kasuwanci ce, gida ma kasuwanci ne. Duk wani al'amari ba kamar kasuwanci. Saboda haka muke son muka ta kira ga 'yan kasuwanmu da a tsabtace kasuwancin nan, a yi abin da ya kamata, a taimaki al'umma, a yi don Allah kuma a bari don Allah kuma a kyautata. Muna kira ga al'ummanmu don Allah mu ƙara sai ma 'yan kasuwanmu daraja. Abinda a sai ma 'yan kasuwanmu daraja, mu kyautata wajen kasuwancin, mu ji tausayin masu saye gare mu, mu kyautata. In mun yi haka mun yi abin da ya kamata, kuma Allah zai sa mana rahama da jin ƙai ne cikin kasuwancin na namu.
Wane ƙalubale fannin kasuwanci ke fuskanta a wannan jiha?
Ƙalubale, kowace haraka akan samu nasara, akan samu ƙalubale. Ƙalubalen da muke samu bai hidu yanzu abubuwan da ke muke ganin kamfuna ƙoƙarin cusawa ba. Mahiyancin duk kayayyakin da ake sarrafawa yanzu a Najeriya, da waɗanda suka samu ƙari da waɗanda ba samu ƙari ba, kamfuna na shirin ƙara ma kaya kuɗi. Mu ba mu gamsu da abin da kamfunan Najeriya ke yi ba. Lokacin da suke cewa dala ta hau sama, sun ƙara kuɗi. Yau in dala ta ƙara kuɗi, kamin su sauka za su ƙara kuɗi. Idan dala ta sauke kuma ba su sauke. Dala ai an yi lokacin duk sati 2 sai an ƙara ma kaya kuɗi saboda sha'anin dala. Yau kaya dala na faɗuwa tana yi ƙasa, amma ba su duba. Kaga wannan babu adalci. Ya kamata hukumomi su shigo a yi farashi control a Najeriya.
Kowace jiha tana da price control. Duk sanda za a ƙara ma kaya kuɗi, a ga me yasa za a ƙara. A shekarun da suka wuce muna da price control, amma yanzu babu. Muna kira ga shugabanninmu da su yi ƙoƙari a yi price control, su riƙa zama da kasuwa da 'yan kasuwa. Duk abin da ya kamata idan za a ƙara kuɗi, a ga mina nasa za a ƙara mishi kuɗi. In an yi haka za a zanna lafiya kuma an taimaki al'umma. Tabban dai muna tabbatar ma 'yan jama'a mu, musamman kwastomomin mu da al'ummar jihar Sokoto gaba ɗaya, a gehen kasuwanci za mu riƙa kawo kaya ingantacci waɗanda hukumar lahiya da NAFDAC ta yadda a ci a sha, ba tare da kawo miyagun kaya ba waɗanda expiring ɗinsu ya yi ya kai. Kuma muna kira ga 'yan kasuwanmu, duk wanda yana da kaya expiring kada ya ƙoƙarin saida ma al'umma su, domin suna kawo rashin lahiya kuma suna kawo cuta ga al'umma. Haka muna kira ga jama'a da a kawo kayayyaki masu kyawu. Muna tabbatar ma al'ummar mu in Allah da za a kawo musu kaya ingantacci. Gehen kamfani, muna nan muna ta shiri na musamman domin samun mu samu ƙarfafun kamfuna a wannan jiha. Muna tare da gwamnatin mu, wannan gwamnati mai adalci ce, tana ƙoƙarin biya ma 'yan kasuwa buƙatunsu da kuma ganin cewa mun haɗa hannu da gwamnatin jihar Sokoto mun samu kamfuna a wannan jiha domin cigaban kasuwanci. Fatan mu mu yi ƙoƙari mu tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu yi ƙoƙari mu nemi lahira, mu nemi duniya kuma cikin kasuwancinmu. Idan muka yi haka za mu samu mahita mai kyawu, kuma muna fatan Allah zai yarda da mu, shaida da abin da muka yi.
Alhaji Abubakar Cika Sarkin Gishiri kenan, shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto da muka kasance da shi. Nuhu Abubakar Dambo nake muku fatan alkhairi.